Oh shit! Gaskiya mun auna arziki. Kai, yasa ta yadda za ta yi mana haka? Gashi ba mu da safaya fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata. A'udhu billah. Ya ha.
To yanzu ya zaki kenan? Na za mu sami ba.
Salamu alaikum. Malam barka dai. Ya aiki?
Yake alhamdulillah.
Malala. Da Allah za mu dan samu mai faci a nan wuri kusa kuwa?
Eh, ai ga ku kuna wajen mai facin malam ba.
A. Na kwana gidan sauƙi. Amma yana ina to shi?
Eh, yanzu dai baya nan, na gan shi ɗan ɗazu ya tafi rafi ɗebo ruwa.
Yanzu ba za mu same shi ba kenan?
Gaskiya ne wannan ba da masaniya.
To kaga tun da dare ya riga ya yi, kamata ya same shi, ya kamata mu kwana a gurin.
Da Allah za mu dan iya samun hotel a nan wuri kusa kuwa?
Ai, a wannan ƙauyen otal? A babu otal, sai dai ku samu wajen mai shayi ko wannan makarantar ku dan kwana, in safiya ya tunda ba za ku yi tafiyar dare ba, sai ku abun nan, sai ku dora.
Mun gode. Mun gode. Jiran Bahago za mu yi. Bahago ya ce ko dama?
Shi ne a nan gurin yake?
Tabbas ya ƙara so, ɗauka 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 ɗauka. Wani?
Yanzu haka gani a babban birnin ku na Maiduguri.
Barka da zuwa garinmu. Ina maka lale barka da zuwa wajena.
Kowa na faɗa cewa garin ku na da nisa, amma ban taɓa yarda ba sai yau.
Eh, garinmu da nisa. Amma ba a wajenka ba ko? Ka san an ce garin masoyi baya nisa.
Haka ne. Yanzu sai ki kwatanta min inda gidanku yake na zo kai tsaye domin na ga kyakkyawar fuskar nan taki.
Saurin me kake yi? Za ka gani har ma in ishe ka. Amma yanzu abin da nake so ka yi, ka je ka sauka a hotel, in ya so zan zo in same ka.
Hotel kuma? Ya ni kuma da na zo neman auren ki zai mu fara haɗuwa a hotel? Ai kamata ya in zo gidanku in ga iyayenki mu gaisa, in ya so muka gama abin da za mu yi muka yi fira sai in wuce hotel ne kuma in je in kama ɗaki in kwanta.
Eh, haka ne. Amma dai ka san yau ban faɗa a gida na sanar da su yau za ka zo ba. Jira nake Abba ya dawo in faɗa mishi, in ya so kaga sai ka zo gobe.
To yanda na shaƙu da ke kuma ai ban yi tunanin cewa gani na kwatsam a gidanku zai zama laifi ba. A tunanina ina zama ɗan gida tunda kowa da kowa a gidan ya san ni ya san labarina.
Ai ni ban ce zuwan ka waje na laifi ba ne. So amma ni kawai so nake Abba ya fara sani. Ka yadda da ni Mubarak. Ba zan ma ƙarya ba, kai ka sani.
Yaushe na ce kin mun ƙarya?
Ba haka nake so in ce ba. Kawai dai na faɗa maka ne, amma ka yadda da ni kawai ka bi abin da na faɗa maka.
Ok. Zan je in sauka a hotel. Idan na gama kikin tsawa zan gaya miki sai ki zo ki same ni a hotel.
Kai haƙuri babban baƙona. Na san na ɓata maka rai ko? Sai na zo. Zan bi shi hotel ɗin.
Hotel. Akwai kasada a haka.
Ke na daɗe ina jefa kaina cikin kasada. Dole sai na je hotel ɗin nan na haɗu da shi. In ba haka ba, ke dole ne ma.
Hasina, duk
Kai.
Wai, anya yarinyar nan mutum ce ko ba aljana ba ce ba? Anya.
Me yasa ke tunanin cewa aljana ce?
To tun da muka baro garin nan muka tawo hanya muke haɗuwa da masifofi iri-iri da tashin hankali.
Faruwar waɗannan abubuwan ba su isa su sa su zama aljana ba. Kawai dai wani tsautsayi ne Allah ya ɗora mana suke bin mu bi da bi kawai.
To idan haka ne ya kamata mu koma gida. Saboda ka duba tashin hankalin da muke ta fama da shi yanzu fa ka duba inda za mu kwana. Haba dan Allah.
Kaga duk wani abu mai muhimmanci a rayuwa idan mutum zai same su ya sha wahala. Ni a jikina nake jin cewa Hasina alkhairi ne a tare da ni. Kawai ka yi haƙuri da muka fara abin nan mu dire shi.
Shikenan, Allah ya sa haka ne, amma dai mun wahala.
Ya zami. Ni wurin dawo tunan ma zai fi mun daɗin kunci.
Sai na.
Tunan mana.
Gari ya kake wallahi.
Dan Allah kunta daga can wallahi nan sauro.
To kai na san me ya baro da kai can din?
Sauro ne.
Wallahi can za ba koma. Wallahi tallahi can za ku.
Ina siya kake haka?
Kuma da Allah, kuma ni baka ga nan din bai mun wani abu zan kwanta nan ne. Kuma da Allah.
Dai mutum ya ɗauko mutum dai dole ya ta haƙuri da shi.
Wahalar da ka sani baka gani ba, kana so kuma sai ka ƙara.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa san ba zai gyara ba.
Yes, waye ne shigo?
Kuma da rabo ciki sai an samu. Kici Hasina.
Allah ya sa ne babban baƙo na bai fushi da ni ba.
Kici Hasina. Kici Hasina.
A'a, ban yi fushi ba, zauna mana, ga guri nan, zauna.
Zuciya da baki ki damƙe, karki saki rayuwa ta da tawa da taki haka suke ke ce.
Ashe da rabon zan ganka Mubarak, ni nake kamar a mafarki.
Ni ma haka nake ji. Na daɗe ina fatan wannan rana, amma sai yau Allah ya zama haɗu.
Na so a ce ka faɗa min za ka zo tun wuri. Da ne maka tarbar da ta dace da kai.
Kar ki damu. Ko iya haka da kika zo na ganki, ya gamsar da ni wallahi.
Ta so mu je mu ci abinci, daga nan sai in kai ka wajen ƙawaye na ka gaisa da su, saboda wallahi in dai suka ji labarin ka zo gurina ban kai ka gurin su ba, ba za su taɓa yafe min ba.
Kar ki damu. Duk lokaci na yau naki ne. Duk kuma inda kike so mu je za mu tafi.
Amma na ji daɗin ganin ka.
Allah kyakkyawa ta.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa san ba zai gyara ba. In dai da rai kuma da rabo ciki sai an samu. Kici Hasina, kici Hasina, kici Hasina, kici Hasina. Zuciya da baki
Daga nan kuma sai ina?
karki saki.
Sai gidan su Fatifan nan.
Wace ce ita ɗin?
Babbar ƙawata mana, wadda nake haɗa ku a waya kuna gaisawa. Ka san gidan suna bala'in son waƙoƙinka.
Allah ya sa dai ba za mu daɗe a can ba. Dan na fara jin bacci, ya kamata in je in kwanta.
In ba daɗewa ne za mu je ba, amma ina so mu akwai guraren da nake so mu je dai ba, amma tunda ka ce min ka fara gajiya, yanzu in mun dawo daga gidan sai in kawo ka kwanta, in koma gida, in ya so gobe sai mu je sauraron guraren ko?
Allah kyakkyawa ta. To shikenan.
Tunda nake ban taɓa shan wahala irin ta yau ba.
A ƙafa kika je wurin shi?
A'a, yawo muka ringa yi a mota. Aƙalla mun je guri ya kai 10.
To me ma'anar hakan? Domin na san bai fi ku je wuri biyu ko uku ba.
Ni lokacin ba kya ɗaukar haske. Idan ban yi yawo da shi ba, ke a tunaninki ba zai dame ni ba, dole sai na kashi gidanmu. Kin ga yanzu da na ringa yawo da shi ya gaji da kansa ya ce in kai shi ya kwanta. Yanzu ba gashi mun rabu lafiya ba?
Ke ina nan ina ta zulumin yadda za ku wanye. Gabana sai faɗuwa nake yi domin ka a zo a samu matsala.
Da a ce kamar ya ƙara so ne, da a nan a lokacin kaina zai buga sannan a samu matsala. Amma da yake ina da sa'a, matsaloli kin ga sun hana su zuwa wajena.
Matsaloli?
Ke na manta ma ban faɗa miki.
Aha.
Ya kira ni a waya ya ce min wai motan su ya samu matsala, tayarsa ta fashe, ba za su samu daman zuwa yau ba sai gobe da safe.
Kin ga shi kenan. Kafin su ƙara su gobe sai ki sallama Mubarak ya ƙara gaba.
Haba, ashe kin gane. Daman na gaya miki ni na mai da maza kamar abun wasa, saboda sai yadda na yi da su.
Taɓa wahalalliyar tafiya ma irin wannan? Yau me ka yanke mana ne?
Maiduguri ne.
Maiduguri kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Allah sauƙi. Ha. Wahala ce bata ishe ka ba wallahi.
Mu wallahi wahala ba ta samu gudu. Babu ya dai? Ka ce ka ɗan riga fitowa. An kammala komai yayi? To me na goron?
Gama dubu.
Eh? Dubu na?
Dubu biyu. Ha ba ne.
Hauka ake. Ku matsalar ku masu zama kan titin nan da kun ga mai mota kawai sai ku sauke talaucin ku akan su.
Ai ba talauci ba ne.
A talauci ne mana.
Ka ba a hankali, kar ka je dan guzurin namu ka je ka karar da shi.
Allah hauka ake.
Kaga dai inda kake so ka kara tafiya da mu.
Hello, babban mawaƙi.
Allah ya taimaki babban jarumi.
Lafiya kalau wallahi, ya kanan?
Lafiya lau wallahi, amma bana Kano, na ɗan yi tafiya wallahi.
To Allah ya sa a dawo lafiya.
A dama director Sadiq Mafiya ne ce in tura ma wata waƙa ka ji, kuma sannan zai kira ka ku yi magana.
A gaskiya ka bar turo waƙar nan yanzu, saboda ko da ka turo ta muna kan hanyar tafiya ne, kuma ba zan samu damar buɗewa ba. Ka bari da sai zuwa gobe.
Ashe kai ma baka Kano kenan.
Wallahi yar wata tafiya muka yi mai ɗan nisa ne. Ka gan mu yanzu muna kusa da Maiduguri. Wala tun jiya muke kan hanya.
Ka ga wani akasi kuma. To ani ma ina Maiduguri tun jiya. Eh, ka ce kila ma an ka ƙara su za mu haɗu kenan.
Babban mawaƙi, tafiya ta da irin taka ba ɗaya bace ba, akwai bambanci. Ina jin da wuya mu haɗu fa.
To wai kai me ma ya kawo ka Maiduguri kenan?
A'a, wurin wata yarinya na zo Maidugurin nan wacce nake sa ran zan aura.
To ani ma wajen wata yarinya na zo da nake son aura, na zo in ga iyayenta.
A'a, to tunda dai haka ne, kaga ya kamata mu haɗu mu haɗa su su san juna, ko da ba ma gari kaga za su ringa haɗuwa suna gaisawa ko?
Ka gaskiya wannan shawara ce mai kyau. Amma kai wani anguwa taka take?
A'a, gaskiya ba mu taɓa haɗuwa da ita ba, saboda wannan shine zuwa na na farko da ita. Ban san ina ne gidansa yake ba, amma dai kawai dai na san cewar sunanta Hasina.
Hasina?
Eh, sunanta kenan. Ko ka gane ta ne?
A'a. Kawai dai abin ne ya ɗaure mun kai. Ni ma yarinyar da na zo gurin ta sunanta kenan Hasina. Kuma tun jiya na zo garin nan amma ta ƙi yarda ta kai ni wajen mahaifinta. Shine abin yake ta sa ni tunani.
To bara na turo maka hoton tawa ka gani ko?
Ok, to shikenan, turo min gani, ina jira.
Ok. Dala, Mubarak ne mai waƙa.
Eh.
Dan tura masa hoton Hasina.
To ai yan matan ne da yawa, ban san wace ce a ciki.
Hasinan zaka tura masa.
Wace wannan ya farar?
Kana da matsala wallahi, kana bani matsala wallahi.
Abin ne. Gashi na tura. Yarinya dai tana azabtar da mu.
Hello Mubarak. Yawa na turo hoton ka gani? Ah, ya na ji ka shiru, lafiya dai?
Yarinya ɗaya muke nema da kai kamar.
Yarinyar da ka turo min hotonta ita ce na zo neman aurenta a Maiduguri.
A kar ka ganganci da mu fa. Lafiya kuwa?
Ba lafiya ba, ban da lafiya.
Me faru?
Ka zo ka ja motar nan kawai, ba zan iya tuƙawa ba.
In ja mota kuma? Kamal. Kamalu. Idan har tunanin da nake ya zama gaskiya, yarinyar nan da za mu je gurinta ta sauya kama. Tana soyayya da Mubarak, ko ba haka ba? To idan haka ne, ai ba mu buƙatar ci gaba da wannan doguwar tafiya. Kamata yayi mu yi mu koma gida.
Ya dai?
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ashe ka dawo.
Na dawo ina ƙawanki.
Eh, yanzu aka kira ta, ‘yar uwarta ba ta da lafiya, ta je asibiti, amma na san duk inda take, tana hanyar dawowa gida yanzu.
Kin yawo. Na dawo da ita lafiya.
Eh, ni ma zan fita ne, an kira ni a gida yanzu. Zan je in ɗauko jakana in tafi.
To ba da.
Oh my God. Na shiga uku, Hasina, ina kika shiga? Ina wayata, ina wayata, ina wayata, ina wayata, ina.
Barka dai kyakkyawa ta.
Na ɗauka gajiyar tafiyar kayana ka tashi ne.
Ko kaɗan wallahi na tashi tun ɗazu. Na ma gama kikkintsawa kenan, ina so zan wuce kenan.
Kar dai ka ce min tafiya za ka yi.
Wallahi da yake akwai muhimman abubuwa da na bari wanda ban yi ba a gida. Shi nake so in koma na ga na ƙarasa su. Amma kafin na tafi ni ma akwai inda nake so ki raka ni.
Duk inda kake son zuwa ba matsala, zan raka ka saboda kai babban baƙona ne. Mu je.
Na gode.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa sam ba zai gyara ba.
Gaskiya ka fitar da ni kunya. Saboda zuwanka ya sa ka sa na burge ƙawayena. Babu abin da zan ce maka sai dai in ce kawai Allah ya cika mana burin.
Hello? Har kun iso ne? Ok, eh muna tare da ita ai yanzu haka.
Mubarak, ko ina za mu je ne?
Wajen wani abokina zan kai ki ku gaisa.
Wane ne wannan abokin naka?
Shi ne wanda muka yi waya da shi yanzu.
Wai ya na ga duk ka bi ka canja, wai me ke faruwa ne?
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa sam ba zai gyara ba. In dai da rai kuma da rabo ciki sai an samu. Ke Hasina, ke ce Hasina, ke ce Hasina, ke ce Hasina. Zuciya na baki ki damƙe, karki saki rayuwa ta da tawa da taki haka suke. Ke ce Hasina.
To kyakkyawa ta. Wasan ki ya ƙare, saura namu kuma. Fita a motar.
A da kina ba mu umarni muna bi. A yanzu kuma lokacin da za mu baki umarni ne kuma dole sai kin bi.
Don Allah ku gafarce ni. Don Allah. Na san na aikata kuskure a baya, don Allah ku gafarce ni.
Afuwa guda ɗaya ce. Ki ɗauke mu dukkaninmu ki kai mu gidanku. Idan kuma kika ci a wannan karan zaki yaudare mu, to wallahi mu ukun nan za mu haɗu mu shaƙe miki wuya. Ki mutu kin ganan babu wanda ya san mu. Za mu tafi garuruwan mu wallahi kuma mun ci bilis.
A tunanina ba kwa buƙatar zuwa gidanmu. Saboda ko kun je gidanmu ma babu abin da zai amfana muku.
Akwai abin da zai amfane mu da shi. Ke da ki kai mu gidanku. Look, Mubarak, shiga mota ta. Arash, shiga motar Mubarak. Let's go.
Ko sai na zo ne?
Shiga mana, ba sai ka zo ba abokina ba.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa san ba zai gyara ba. In dai da rai kuma da rabo ciki sai an samu.
Ai ƙarya ne sai kin ji tun da mun zo. Ke, ke. Ai ƙarya ne sai kin ji tun da mun zo. Ke, ke.
Hasina.
Kai, ke, ƙarya ne wallahi. A, to ai ga baban nata nan. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Alhaji, barka dai.
Barka ka dai.
Baka dai. Allah mun zo wajen ka ne.
Ina jin ka.
Wannan ita da ta shiga ciki. Da Allah ta fito a gaban ta za mu yi magana.
Wani abu ne? Ina fata ba matsala ba ce.
Ƙwarai ma. Kai mata magana ta zo dai.
Kai mata magana kawai ta zo.
Ku yi bayanin ku, ina ji.
Akwai matsala ne Alhaji, a kira ta.
Me ya faru?
Ta zo dai kawai mu ta zo sannan za mu bayani.
Hasina! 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 Kai kanka inda ka san dalilin da yasa bata amsa ba, ba za ka yi mamaki ba. Kowannen ku yi bayani.
Wannan ita kai mayaudariya ce ko macuciya ce. Mun kai shekara guda muna soyayya da ita a waya. Kuma muna raba dare ina yin chatting da ita. Ta gayyace ni in zo nan garin domin in zo wurin iyayenta mai magana aure. Ashe yaudara ta take yi.
To ba ma shi kaɗai ba, ni kaina wannan yarinyar ta kai mun kai wata 8 muna soyayya da ita. Ba abin da bana gaya mata, ba wanda ba ta gaya mu. Ta tura min hotonta ya fi guda 1000 a wayana. Amma daga ƙarshe ba abin da za ta yi min da ta gayyace ni in zo, ina zuwa nan kuma sai na tadda ta kira abokina tana soyayya da shi, shi ma ta gayyato shi ya zo ya ganka.
Hasina?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya Alhaji ko ya kamata ka ɗauki mataki akan wannan yarinya. Saboda hatsabibiyar yarinya ce. Ta kula wannan, ta kula wannan, sai ka ce kariya.
Gashi dai uban nata a zaune fuskar shi da kamala, amma ita kwata-kwata zuciyarta ba imani ciki.
Haka ne.
Haɓa.
Zan ɗau mataki. Amma ba akan ta ita kaɗai ba, akan mutane da yawa.
To sai ka ɗauka ɗin.
To yalla bai, in dai akwai masu goya mata ko masu goya mata ba da a ɗauki matakin akan su.
Ai yau na ku ne masu koya mata.
Eh?
Domin matata ce.
Eh?
Eh.
To.
Kada wanda ya motsa. Ku dawo nan, kada wanda ya motsa. Mai gadi na yana da bindiga. Kai, tare ƙofar nan. Duk wanda ya niyya fita, wallahi sai ya harbe shi.
A ai dai.
Kuma akwai license.
Ai dai.
Ku dawo ma.
Alhaji, mu bai nama a ciki.
Me na ku a ciki, me ya kawo ku? Ai kun shigo tunda kuka zo. Dawo, dawo.
To amma ka san ni da yake dama ni ba ni a ciki.
A'a. Kaga tsaya.
Shi wannan ni kira na ma akan zuwa rako shi.
Ba dai ka zo a ɗan rakiya ba? Ai magana ta ƙare. A'a, ni da kun tsaya a tsaye ma kun yi tsagerancin ku yadda ranku yake so, kun gani ma sai in yi abin da raina yake so.
Alhaji, ai ba mu san haka abin yake ba wallahi.
Ko? To yanzu kun sani.
A dan Allah yalla bai.
A'a, ba bindiga zan ɗauko ba. Amma abin da zan ɗauko ya fi bindiga.
Eh?
Dan abin da zan aikata yanzu sai kai mamaki wallahi. Ya honorable commissioner, ina gajiya.
La ilaha illallah.
Wallahi wasu ne suka faɗo min cikin gida.
A'a, yallaɓai.
Nake so a turo yara su tafi da su. Yawwa. Ban ga laifin ki ba.
Wallahi
Duk abin da wannan ta aikata ba laifinta ba ne, laifina ne. Saboda iyayenta ne suka ɗauke ta suka bani da yadda nake aure ba ita ba. Tun jiya kuka aiko yanzu amma ban samu damar zuwa ba saboda yawan aiki, sai yanzu Allah ya kawo.
Gaskiya ne, mun san da haka, mun san ayyuka sun maka yawa. Dama wata magana ce muke so mu tattauna da kai.
Na.
Idan ba dama.
Bismillah, ba ina jin ku.
Tunda matarka Allah ya ji kanta ka ki ƙara aure. Domin kuma sai muka duba a matsayin mu na iyayen matarka, mun ga irin tarbiyyar da kake mana da kuma irin biyayyar da kake mana tamkar mu muka haife ka, sai muka ga ya dace a mu baka yar uwarta ita Hasina ka aura idan babu damuwa.
To, kamar yadda ka yi bayani, yadda ku ɗauke ni tamkar ɗa, ni ma kan ɗauke ku tamkar iyayena. Kuma na san cewa duk abin da za ku yi ba za ku so ku ce kun cutar da ni ba. Wannan zaɓin da kuka yi min na karɓa.
To, saboda haka yanzu mun baka izini ku daidaita da ita yarinyar, sai dai abin da zan ci da kai da Allah ka yi haƙuri domin ƙaramar yarinya ce.
Ba damuwa, zan iya bakin ƙoƙari.
To wannan shi ne kawai dama.
Tun ɗazu abincin kai na kan da ne. Ya kamata ka ajiye system ɗin nan ka je ka ci abinci. In ka dawo ka ci gaba.
Ba na jin yunwa yanzu. An jima na ci abincin na fara jin yunwa.
Anti ta zo ɗazu baka nan amma ta ce min gobe za ka dawo.
To.
Dama ban faɗa maka ba. Hajiya ta zo a kan maganar 'yar aikin da ka ce a nemo maka. Ta ce ta samu wata amma dai sai ta dawo daga garinsu.
To na ji.
Amma
Dan Allah dan Annabi ki bani maganar nan ta isa haka. Ba kya ganin ina aiki ne kina nema ki dinga distracting ina? Ki je da Allah, ki je ɗakin ki. Ki bani mana, ina gama aiki na anjima sai ki zo ki min magana. Ha'a. Ki je ki bani da Allah, ki je ɗakin ki. Ina gama anjima ma yi magana. Eh, ina ji. Sai ya kira.
Sannu da zuwa.
Eh, ina jin ka, ina jin ka.
Aha. Eh, hakan nake ganin za a yi. Eh to, ka san kuma wani abu da yake faruwa ne? Idan ka je zuwa office ɗin Sadiq. Eh. A nan ma fi investment ba in ka je nan gurin. Eh. Me sai ka kira ni kawai, sai ka kira ni, sai ka haɗa da shi Sadiq. Eh. To ba da sai mun yi magana. A yanzu ma nake process, yanzu takardar fa nake ta aiki akai kenan, kana waya kuma ina aiki akan takardar dan ka a samu dalili. Hasina! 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 Wannan wani irin abinci ne? Wani irin abinci ne wannan kika girka ki gaya min? A haka kullum ke cewa bana son cin abincin ki? Wannan shi ne abincin da zan riƙa ci din? Baki na yana zaman zaman sai yanzu kin zo kin sa na sa abin da zai dame ni, sai na je na nemi abin da zan kurkure bakin ciki.
A cikin gidan nan ba ni da bambanci da tsuntsu da take cikin keji. Mutumin nan kwata-kwata ba shi da lokaci na. Da zarar da ya sa ƙafa ya bar ƙasar nan ba zan sake ganin shi ba sai wani lokacin. Amma Sakina, don Allah, tunda a yanzu ba ki da aure, da za ki daure ki dawo nan da zama, wataƙila idan ina ganin ki za ki iya ebe min kewa.
Gaskiya na tausaya miki, Hasina. Eh to, idan kina ganin ba matsala zan iya dawowa sai mu zauna.
Babu.
Ina da meeting da za mu yi a Lagos ne, zan yi tafiya, so maybe zan yi sati 1 kafin in dawo.
Kin gani ko? Abin da ke shiga tsakanina da shi kawai kenan.
Gaskiya akwai matsala.
Da wannan baƙin cikin ƴar uwata ta mutu. Ni kuma wallahi ba zan yarda wannan baƙin cikin shi ya kashe ni ba. Dole sai na samo wa kaina mafitar farin ciki a cikin gidan nan saboda ni ba zan bi hanyar da Hasiya ta bi ba.
Ta wace hanya kenan?
Ki sa ido ki gani.
Okay.
Hanyar ta zaɓa kenan, hanyar cin amana ta. Dama an gaya min cewa idan bana nan tana bin maza, ban yadda ba. Yanzu gashi na Allah ya tona asirinta.
Amma in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, to kai da kanka da kanka ya kamata ka fara tuhuma kanka. Yalla ka binnin ƙarasa. Saboda kai ka haifar da dukkan waɗannan matsalolin da suka faru yanzu.
Haka ne, baka yi ƙarya ba, abin da ka faɗa daidai ne. Amma ko ma menene dai, ai ya kamata ta san cewa ita matata ce, ya kamata ta riƙe min amana ta kamar yadda na riƙe nata, ko kuwa?
Amma ranka ya daɗe, ni dama bana cikin masoyanta, ita ma ta sani. Kai ta yaya kai na zo nan gurin ba sai dai.
Kai ba abokina ba ne ba?
Duk wannan dogon musun ba a nan za ku yi shi ba. Idan sun je da can sai ku yi musu bayani.
Alhaji, kai haƙuri, a taimaka mana.
Ni ya haƙuri.
Sergeant, take them.
Mun je can kun yi bayani. Kai na kuna mata tarbiyya menene sannan?
Mu je, mu je. Allah mu je aka ce maka.
Mu je.
Take them.
Allah bai.
Mu je. Allah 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 je kana mana abun nan.
Ke kuma ba zan sake ki ba, komawa cikin gida zaki zauna ta wahala cikin wannan ukuba. Koma ciki. Koma ciki nace. Wannan ya zama darasi ga mata irin ki.